Ana ta yaɗa labarin cewa Sheikh Khalifa Abdulkadir Sani Zaria ya amince ya amsa laifinsa na taimakawa wajen kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Shin ina gaskiyar wannan labari? Shin gaske ne? Amsar ita ce eh kuma a'a. Amma sai mun fahimci asalin abin da ya faru a zamar kotun a wannan Litinin da ta gabata. Na bincika jaridun Najeriya domin kallon abubuwan da suka ɗauko a zaman kotun. Kuma na binciki kamar jaridar Punch, This Day, Blueprint, gidan talabijin na Channels da dai sauransu da dama, kuma dukkaninsu sun ɗauko ga kuma abin da suka habarto. Abin da ya faru shine a babban kotun tarayya da ke Abuja a wannan Litinin, a kotun an kunna wani bidiyo inda aka kalla a kotun, inda a cikin bidiyon aka ga shi Sheikh Khalifa Zaria yana bayani dalla-dalla game da abin da ya sani game da wannan batu na juyin mulki. Abin da nake so mu fahimta a nan kafin mu yi gaba, shi wannan bidiyo lauyoyin gwamnati wanda suka shigar da ƙara su ne suka samar da wannan bidiyon, inda suka yi rakodin ɗin Sheikh Khalifa Zaria ɗin yana bayani dalla-dalla da bakinsa, sannan kuma suka gabatar da wannan bidiyo a harabar kotun. Kafin mu ji me yake cewa a cikin bidiyon, idan za mu iya tunawa da gwamnatin tarayya ta gurfanar da mutane shida a ranar 22 ga watan Afrilu, ciki har da wani manjo janar bisa zargin cin amanar ƙasa, ta'addanci, halasta kuɗaɗen haram da kuma yunƙurin hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Waɗanda ake tuhuma sun haɗa da Manjo Janar Muhammad Ibrahim Gana mai ritaya, Kaftin Victor mai ritaya, Sufeton ɗan sanda Ahmad Ibrahim, wani ma'aikacin wutar lantarki a Villa, Zakari Umaru, Bukar Kashim Gwani da kuma cikamakon na shidansu shine Sheikh Khalifa Abdulkadir Sani Zaria. A wancan zaman kotu na ranar 22 ga watan Afrilu, dukkaninsu sun musanta tuhume-tuhumen da ake musu guda 13. To sai kuma mu dawo yadda ta kaya a wannan Litinin. A zaman kotun, lauyan gwamnati mai suna Rotimi Odepele ya buƙaci kotun da ta ba shi dama ya gabatar da shaidansa ta gaba, wanda shaida ita ce wannan bidiyo inda aka kunna Sheikh Khalifa Sani Zaria yana bayani dalla-dalla game da abin da ya sani game da wannan tuhuma da ake masa da taimakawa masu juyin mulki. A cikin bidiyon an jiyo Sheikh Khalifa Zaria yana cewa ya san wanda ake zargi da jagorancin kitsa wannan juyin mulki mai suna Kanal Ma'aji. Sannan kuma ya ce ya san shi ne amma dai ƙasa da shekara guda, kuma wani mutum ne mai suna Sanda ya haɗa su. Sheikh Khalifa Zariyan ya bayyana cewa shi Sandan ya zo ya same shi, inda Sandan yake cewa ogansa yana buƙatan da ya yi masa addu'a kan wani yunƙuri da kuma ya duba masa ko shirin da yake yi na juyin mulki zai yi nasara. Sheikh Khalifan ya ce bayan ya gudanar da addu'o'i irin tasu ta malamai, ya shaida wa shi Sanda cewa wannan shiri da suke yi fa ba zai yi nasara ba. Sannan Sheikh Khalifa Zariyan ya ƙara musu da cewa akwai mutane biyu daga cikinsu waɗanda su ne za su fallasa wannan shiri nasu. Sheikh Sani Zariyan bayan ya faɗa musu haka, ya ce daga baya sai shi Sandan ya sake dawowa da wata buƙata ta daban. A wannan karan buƙata yana buƙatan cewa ya yi musu addu'a waɗannan mutane biyu da ya ce za su fallasa kada su fallasa, ya yi musu addu'a kada su fallasa wannan shiri nasu. A cewarsa, jim kaɗan bayan fara waɗannan addu'o'i, Sanda ya sanar da shi cewa an rasa Kanal Ma'aji na tsawon kwanaki 4. Ya ƙara da cewa daga baya kawai sai shi ma ya fara ji a kafafen yaɗa labarai cewa an kama wasu mutane kan zargin shirin juyin mulki. Sai dai Sheikh Sani ya dage cewa kuɗin da aka tura masa ba kuɗi ne wanda yake nuna cewa yana goyon bayan a yi juyin mulki ba. Ya ce tabbas an tura masa kuɗi, amma kuɗi ne na yin addu'a kawai. Kada ku manta fa, duk wannan bayani a cikin bidiyon da aka gabatar ne a cikin kotun. Sannan Sheikh Khalifa Sani Zaria ya ƙara da cewa ya sani sarai cewa batu ne na juyin mulki, kuma amma bai kai rahoton cewa ga wasu na ƙoƙarin kifar da juyin mulki ba ne, saboda a cewarsa shi bai san kowa wanda zai iya kai masa wannan rahoto ba. Malamin ya bayyana cewa an kama shi ne lokacin da ya je wajen hukumar EFCC saboda an kulle masa asusun ajiyarsa na banki. Ya je ne ya ji bahasin abin da ya faru. Daga nan ne kawai sai aka yi awon gaba da shi. Ya ce ya gano cewa an kulle masa akawun ɗin ne a lokacin da ya ƙoƙarin cire kuɗin da aka tura masa ɗin. Kuma ko a lokacin da ya gagara cire kuɗi a bankinsa, ya tuntuɓi wani mataimakin darakta a hukumar ta EFCC, Inda aka gayyace shi zuwa ofishin hukumar, inda kuma ya shaida musu cewa wannan kuɗi fa da aka tura masa fa kuɗi ne kawai da aka tura masa don ya yi addu'a, ba don ya goyi bayan masu juyin mulki ba. Ya kuma ce kwata-kwata shi bai yi wata magana game da juyin mulki ba a lokacin da yake tsare a hannun hukumar ta EFCC. Sa'annan har ila yau dai a cikin bidiyon, kafin bidiyon ya ƙare, an jiyo malamin kuma yana cewa babu wani wanda ya doke shi ko ya azabtar da shi ko kuma ya wulaƙanta shi. Duk wannan bayanai sun fito ne bisa ra'ayin kansa, sa'annan kuma asalin abin da ya sani kenan game da juyin mulki. Bayan kammala bayani a cikin bidiyo, sai kuma lauyan gwamnati ya buƙaci kotu da ta karɓi duk shaidun da suka bayar da kuma bayanan da ke cikin wannan bidiyo a matsayin hujja. To amma lauyoyin waɗanda ake ƙara, waɗanda suka haɗa da Muhammad Dayako mai muƙamin SAN, Paul Erokoro shi ma mai muƙamin SAN, AH Shehu, CD Okafo, MA Ibrahim da kuma Ojo shi ma mai muƙamin SAN, da kuma Sanusi Musa shi ma mai muƙamin SAN. Dukkaninsu lauyoyi ne waɗanda suke kare waɗanda ake ƙara. Dukkaninsu sun yi fatali da wannan hujja na bidiyo da lauyan gwamnati ya gabatar a kotun. Lauyoyin sun zargi cewa waɗannan bayanai da aka yi rikodin ɗinsu a bidiyo ba lallai Sheikh Sani Zariyan ya faɗe su ne cikin san ransa ba, wataƙila tursasa shi aka yi, kuma hakan ma ya saɓa da ƙa'idojin kariya kamar yadda doka ta tanadar. Lauyoyin sun kuma dogara da wani sashin doka na haramta azabtarwa ta shekara ta 2017. Sun yi zargin cewa wataƙila lauyoyin gwamnatin sun yi amfani da matsin lamba, yaudara da kuma tilastawa shi Sheikh Sani Zaria ya faifayo waɗannan bayanai. Daga cikin lauyoyin, lauyan wanda yake kare wanda ake tuhuma na biyu ya ce ba a sanar da wanda yake karewa hakkinsa na samun lauya kafin ɗaukan waɗannan bayanai ba. Shi kuma lauyan wanda ake tuhuma na huɗu ya ce wannan bidiyon bai nuna ƙafafun wanda yake karewa ba lokacin da ake ɗaukan bayanansa. Yana zargin cewa ba za a taɓa kawar da yiwuwar cewa tilasta musu aka yi ba. Shi kuwa lauyan wanda ake tuhuma na biyar mai suna Ojo ya buƙaci kotu da ta gudanar da wani abin da suke kira trial within trial, wato kamar shari'a ne cikin shari'a, a gudanar daban-daban ga kowane wanda ake tuhuma, tunda dukkaninsu suna ƙalubalantar yadda aka karɓi bayanan nasu. Bayan sauraron ƙorafin kowane ɓangare, mai shari'a Joyce Abdulmalik ta yanke hukuncin cewa za a gudanar da shi wannan shari'a cikin shari'a, wato trial within trial, domin tantance cewa waɗannan bayanai da aka karɓa wajen waɗanda ake tuhuma an yi su ne cikin tsari da kuma son rai ba tare da tursasawa ba. Daga nan kuma sai ta ɗage su ci gaba da sauraron shari'ar har zuwa ranar 12 ga watan Mayu. To wannan dai shine da ta kaya a kotun, a zaman kotun a ranar Litinin da ta gabata. Ga mai son ƙarin bayani akan yadda zaman kotun ya kaya, zan bar link a description. Mutum sai je karanta da kansa ya samu ƙarin wasu cikakken bayani. Allah Ubangiji ya samu dace.